Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na 67. A watan da Sadiq ya zo ya iske Sajida a gidansa, sai da ya mamaki, sai ya ji kuma ta bashi tausayi. Kuma wannan ai ba girma ba ne ki koma kina bin matar ƙaninki. Shi yasa da kansa ya samu Umma ya mata magana. Ya lallashe ta da kaddara ne fawa bai isa ya sauya ba. Ya ce Sajida ta koma gida ta zauna gaban Umma. Ya kuma ɗauki kuɗi 10,000 ya bata, tare da ce mata in tana buƙatar wani abu ta kira shi. Naka naka ne duk abin da Sajida ta yi masa ya yasa ce, kuma shi ba murna yayi da farko ba. Ya ji daɗin yadda Allah ya nuna mata ishara. Amma bai taɓa tunanin Yusuf zai rabu da Sajida haka ba. Ya ɗauka na gargaɗi ne, daga baya zai maida ta. Shi kanshi ya ji mata rashin daɗi sosai. Sai ga Sajida na kuka a gaban Sadiq, kunyar duniya duk ya kama ta. Ko Sadiq da suke haɗa waje tare da ita, bata tsinana mata komai ba. Kowace na gidanta ta riƙe aurenta. Ita kuma tana zawarcin da take ganin kamar da gangan ne in mace ta zama bazawara ko aurenta ya mutu. A baya tana ganin abin fahari ne a gare ta, tana ganin Hasiya kamar wata ba mace ba, tunda Sadiq ya aure ta a matsayin bazawara. Tafiyar Sadiq a satin, Sajida ta kusa yi wa Sultana dukan tsiya. Wata ranar Laraba ne Sultana ta dawo makaranta, sai ta biyo nan gida. Dama nan take sauke gajiyarta. Umma ba ta nan, tana sashen inna ne ita da mama. Sajida ce kaɗai a falon Umma, tana zaune tana gyara kumbanta na kafa. Da farko da ta shigo sun gaisa, har ta ɗauki Ummi hannun Naja. Ita kuma ta je ta zubo musu abinci. Ruwa ne ta ce Naja ta ɗauko a kicin, ta ɗauko musu. Bayan la'asar haka sai aka yi baƙi. Siyama ta zo da ‘yan uwan mijinta su gaida Umma da Innani. Daga ɓangaren mama suka zo ɓangaren Umma. Ga mama ga Umma a wajen. Wata cikin yayan baban mijin Siyama suke gaisawa da Sajida. Kamar an tambayi Sultana ta yi karab ta ce musu, "Anti Sajida ce ba zawar gidanmu ba?" Gaba ɗaya sai aka bi ta da kallo. Bata damu ba ta ci gaba da faɗin. Yanzu shi kenan ƙiri-ƙiri abban sa Amal ya ƙi mai da ke ɗakin ki? Gaskiya bai kyauta miki ba. Ya sa kin zama bazawara. Anti Sajida, ni kuma kun san na tsana zawarawa. Yawancin su ‘yan bariki ne masu ƙwacen mazajen wasu. Amma kunya duk ta kama ta, Sajida kuma sai da ta ji bata taɓa muzanta irin na ranar ba. Mata ko cikin tausayawa ta ce, "Allah sarki, ai ba yin kanta ba ne. Shi kuma sha'anin aure aina Allah ne. Sai kiga kuma an daidaita a gaba. Kuma da yake magana zawarawa ‘yan bariki ne, ni na kalubalance ki ta wannan ɓangaren, ba haka ba ne. Dole kika ga ta zama bazawara ba yin kanta ba ne. Kaddara ce ta faɗa mana. Kamar ni a nan mutuwa ce sala. Wata kuma za ki ga sakin na kaddara ne. Ba macen da za ta so ta zama bazawara da san ranta. Ƙarya ne wannan. Burin kowace mace ta zauna a gidan mijinta lafiya lau. Saboda haka zawarci ba aibu ba ne. Sannan ki sani kaddara ce ke mai da mace hakan. Umma da mama suna haɗa baki wajen faɗin, haka ne wallahi. Matar ta ci gaba da faɗin, kuma maganar zawarawa duk 'yan bariki ne, wannan ƙarya ne. Ki yarinya ce karama, daga ganin ki baki san rayuwa ba har yanzu. Ni nan shekarar mijina 14 da rasuwa, ban yi aure ba. To ina zani ga ni da 'ya'ya mata a gabana. Sannan ba wai ban samu nema ba ne. Na samu. Kawai ban yi ra'ayin auren ba ne. Kuma alhamdulillah na tsare kaina. Sannan na tsare mutuncin 'ya'yana. Ba kasawa bace domin an saki mace ba. Kaddara ce ta Ubangiji da in ya ce kun fa kun ba wanda ya isa ya dakatar da hakan. Sannan domin bazawara ta sake wani auren ba kwacen miji ba ne. Cika sannan ma'aiki da kuma kare kanta daga zargin mutane ko fadawa halaka ne. Sannan ki sani, ita ma bazawara mutunci kamar kowa. Kuma cikakkiyar mace mai yanci kamar yadda budurwa ke da yanci. Ba inda Allah ya ware budurwa da bazawara, duka sunansu mata. Kuma su ma sun cancanta su samu farin ciki. Wasu za ki ga sanadin hatsarin mota suka rasa mazajensu, wasu kuma sanadin mutuwar fuji'a, wasu kuma sanadin Boko Haram, wasu kuma sanadin sakin aure da in Allah ya kaddaro ma mace ba ta da yadda za ta yi. Ya kamata ki daina dariyar kaddarar zawarcin wata mace. Saboda ke ma mace ce, kuma hakan ba abin mamaki ba ne in ke ma ya faru da ke wata rana. Sultan da sai ta raina kanta, Sajida ku hawaye wannan bin wani akan fuskarta. Cikin kuka ta ce, "Wallahi kina magana kamar da ni kike. Ni ma a baya ina ɗaukan duk macen da ta zama bazawara wata marigata ko wacce da gangan ta bari hakan ya faru. Sai nake ganin su kamar ba su kai ma zama mata ba. Sai da abin ya faru da ni na ƙara gane rayuwa, na kuma san cewa mace ba ta siyan ma kanta zawarci sai idan Allah ya kaddaro mata." Irin kukan da Sajida take yi sai da ta ba ma Umma da Mama tausayi. Umma a ranta ita ma sai ta ji kamar da ita ake yi. Ita ma ai ta kyamaci bazawarar sanda su take kawo Hasiya. Gani take kamar gazawa ce ke sa auren mace mutuwa. Ashe ba haka ba ne. Komai na duniyan nan Allah ne ya tsara shi kuma ya faru a yanda yake so. Matan nan suka fita Sajida na kuka. Umma da Mama suka bi bayan su zuwa ɓangaren Innani. Suna fita Sajida ta miƙe, sai ji kake tas tas. Sajida ta wanke Sultana da maruka har biyu.
Cikin ɓacin rai ta nuna ta da yatsa tana faɗin, "In kika ƙara ƙoƙarin tozarta ni a cikin mutane, sai na yi miki bugun tsiya, Sultana, tunda sakara kike mara kunya." Sultana da faɗa kunci tana kallon Sajida kafin ta ce, "Kika mare ni, Anti Sajida, me ne miki?" Sajida ta ce, "Ubanki kika yi min, na ce ubanki kika yi min." Sultana ta miƙe jikinta na rawa, ta nuna kanta tana faɗin, "Ubana kike zagi?" Sajida ta ce, "Shi na zaga, wannan tsohon mai gemu da ke zaune a ƙauye, shi na zaga mara mutunci." Sultan ta saki shewa kafin ta ce, "Wallahi ba ubana ba, sai naki uban, tunda uba bai fi uba ba. Kuma kada ki ƙara marina akan gaskiyata, ba ƙarya na faɗa ba, gaskiya ne. Ki din ba bazaurar bace, saƙon han." Ai bata gama rufe baki ba Sajida ta bige mata bakin tana faɗin, "Ke ce zaki zama saƙon han da ikon Allah, Sultana, ba ni ba. Banda an cusa masu riƙe, me zai yi da ke? Ban za ku caka ƙasa ma wacce bata san ciwon kanta ba." Sultana na duba bakinta daga jini, sai ta fashe da kuka tana faɗin, "Kika fitan min da jini? Wallahi sai na rama. Eh din an ce bazawarar saƙon han ce. Ni kuma ko da cusa na aka yi da aure na bai sake ni ba saboda bani da hali mai kyau ba. Kuma kowa ya san halina, bana haɗa husuma, bana yaɗa shari." Sajida ta nuna kanta tana faɗin, "Ni ke faɗa min wannan maganganun ina yayin mijinki?" Sultan ta ce, "An faɗa miki. Ake ba uwata bace da zan ji kunyar gaya miki magana." Sajida ta ce, "In ban zani Sultana ba, ni ba 'yar halas bace." Kawai ta rufe Sultana da duka, ita ma tana ƙoƙarin ramawa. Umma da mama na sashen inna ne, Naja ta je ta kira su. Allah ya sa bakin sun tafi, a haraba gidan suka ci karo da Siyama, ta dawo raka su. Suka dunguma ɓangaren Umma suka iske Sajida ta haye ruwan cikin Sultana tana ta jibga. Ga Ummi na kwance akan kujera kamar ta sani tana ta tsala ihu. Da kira su Umma suka raba su. Sultana fuska ta kumbura, baki da hanci ya fashe. Ita kuma Sajida duk Sultana ta cije ta, ta yakushe mata jiki, ta kuma yaga mata riga. Sannan ta riga jan gashin kanta. Har tana cire mata tsinken kitso na gashin ta guda ɗaya. Umma cikin ɓacin rai ta kalle su kafin ta ce, "Me san gani haka? Sajida? Abin kunya da kanwaki kike dambe?" Sajida na ki nace, "Na rantse sai na ci uban yarinyar nan." Sultana na hawaye ta ce, "Ba dai ubana ba." Siyama na gefe ta ce, "Sultana, baki da gaskiya, me haka?" Mama na gefe ta ce, "To kana ƙarami ma ina kai ina rashin kunya. Ina ga tun maganar ɗazu ne, ke Sultana bai kyauta ba. Kamar tozarta take kai." Umma da take ce ya hana ta magana, ta koma ɗaki ta zauna ta yi tagumi. Sultana kuma ta saka kuka ta ce an haɗe mata kai saboda an gaba gidan ubanta ba ne. Ta tattara kayanta da yadda ta tura Naja suka tafi. Ita kuma Sajida ana ta yi mata faɗan ba girmanta ba ne. Ta tsaya tana biye ma Sultana har ta kai su ga dambe. Siyama ma ta ce abin ba tsari. Kuma daman Sultana ta zama mara kunya yanzu. Sajida na kuka tana gaya mama da Siyama irin tozarcin da Sultana ta daɗe tana yi mata. Su kan sai da suka ga bakin Sultana suna mamakin ta. Aure ne ko iskancin ta ne, ba san abin da ya sauya ta ba. Umma ta kasa koyi ma Sajida magana saboda haushi. Sai da Sajida ta same ta ta bata haƙuri, sannan ta gaya mata duk abin da ya faru. Umma ta ce, "Sultana sai shirin Allah. Bai kamata ki zagi babanta ba, tunda uba bai fi uba ba. Bacin ke da kika bi mata kina gaba da mijinta ba ma ita ba. Ba girman ki ba ne ki zauna kina faɗa da ita." Sajida ta ce insha Allah ba za ta ƙara ba. Mamari kun santa da rariyar baki, ita ta kwashe labari ta gaya ma 'ya'yanta. Sarai kuma Sajida ta je har gidanta tana kuka tana gaya mata abin da ya faru. Sarai ta yi ma Sajida faɗin wani irin rena kanta ta yi da Sultana za ta yi damba da ita. Sarai ta ce, "Ba gashi nan ba ina gaya muku gaskiya ke da Sadiya kuna ganin ina kare masa Sadiq ba? Ai gashi nan ta nuna muku halinta. Dama ina amfanin ba bai riga shige mai yaro da sunan bashi shawara. Wallahi dama na san hakan zai faru." Sajida na kuka tana faɗin, "Wallahi na ga abin da yake faɗa min a baya. Dan Allah ki ƙara ba masa Sadiq haƙuri. Hasiya ma ki bani lambar ta, zan kira ta na ba ta haƙuri." Da farko Sarayya ta so ta fatattake ta ne, sai daga ƙarshe ta ji tausayin ta sosai. Ta ce ta zauna a gidanta ta kwana 2 ta huta. Sadiya mata ta ce sai da jikinta ya sanyi. Ta ce lalle Sultana ta zama 'yar iska mara mutunci. Ta kira ta a waya tana faɗa mata abin da ta yi bata kyauta ba. Sultana ta kashe mata waya. Wato ba ta da lokacinta. Sadiya da zuciya ta shirya ta bi ta har gida ta mata ta tas, ta ce ta ji kunya. Ta je ta nemi wasu dangin, tunda kuma ta daina gidan ubansa kada ta ƙara ganin ƙafarta a gidansu. Sultan ta riƙa kuka ta ce sun ci mata mutunci. Kawai sai ta shirya kayanta. Ba ta so ta je Shinkafi tunda ba mai yadda da ita a can. Kai tsaye ba tare sanin kowa ba, washe gari Alhamis. Ta je tasha ta mota ita da Naja da Ummi sai garin Abuja. Suna sauka ta ɗaga waya ta kira Sadiq ta ce ga ta a Abuja ya zo ya ɗauke ta. Yana ofis ne zaune, amma sai da ya miƙe cikin mamaki ya ce, "Abuja kuma? To ke da waye?" Kai tsaye ta ce, "Ni da Ummi da Naja." Saboda tsabon mamaki sai ya ce, "Lafiya? Lafiya kuwa? Kin manta na faɗa miki gobe ina hanya tafi?" Cikin gatsali ta ce, "Ina sani, wulakanci aka yi min a can shi ya saka na taho wajenka. In kuma kai ma saka wulaƙanta ni shikenan sai na san inda za ni." Bai tsaya wani tunani bai ce su tsaya inda suka sauka gashi nan zuwa yanzu. Har ya ɗauki mota ya fita yana tafiya na mamaki da tunane-tunane. Mai Sultan ta zo ya Abuja.
Yana hanya ya kira Umma yana gaya mata ga Sultan ta zo Abuja ita kaɗai, me ya faru? Umma kai tsaye ta ce, to ina zan sani ne, tunda bata ɗauke ni wata ta gaya min ga ta nan zuwa ba. Sai ka je ka same ta, in ka tambaye ta sai ta gaya maka abin da ya kawo ta. Daga haka ta kashe waya, daga nan ya san ba lafiya. Shi tunaninsa yana zaman lafiyarsa da iyalansa, zuwan Sultana zai iya lalata masa ‘'yan nutsuwarsa. A Jabi suka sauka, yana cikin Abuja shi ya saka ya ɗan ɗauki lokaci kafin ya ƙarasa. Sultana kuwa sai kiransa take yi, yana ce mata gashi nan bisa hanya. Ya yi mamakin ganinta. Sultana ya rakace ya rakace kamar wata 'yar gudun hijira. Daga ita 'yar rakiyar nata daga gani sun sha wuya. Ummi ma sai rigima take yi. Sultana uwar banza ce, san jiki ya yi mata yawa. Wani ja ta miƙa ma jaririya, ita tana tsaye kamar wata sakara. Shi ne ma ya saurin karɓar ummin a hannun Naja, ya kuma karɓi kayansa ya saka a bayan mota. Da mamakin akwatin da ya ga Sultana ta kwaso, ya buɗe mata gidan gaba ta shiga ta zauna, Naja kuma ta zauna a gidan baya. Sun fara tafiya ya miƙa mata Ummi ya ce ta bata nono, tana kuka. Ta karɓe ta tana tura baki. Sai a lokacin ya lura da kumburin fuskar ta na faɗan da suka yi da Sajida. Cikin mamaki ya kalle ta kafin ya ce, me yasa miki a fuska kuma? Kallon sa ta kafin ta ce ba komai. Ta faɗa lokaci ɗaya tana kawar da kai. Can garin kalle kallon ta nono ya shaƙe Ummi ta fara tari. Sadiq ya fara mata faɗan me yasa ita ba ta da kula ne. Cikin gatsali ta ce, to ba ita ta shaƙe da kanta ba. Cikin hararar ta ce, da ta shaƙe ki kuma uwa mara kula ko? Haka ake ba yara nono? Kin saka mata shi, yaushe ta saba ballantana ta iya riƙe kanta. Duka da yaushe aka haife ta. Ya kamata ki riƙa lura Sultana, kin girma tun da kika zama uwa yanzu. Tura baki kawai ta yi bata yi magana ba. Sai shine ya nuna mata yadda za ta saka Ummi a saman kafaɗarta, ta jijjiga ta tana bubbuga bayanta, tare da hura mata kanta zuwa wuyanta. Tana yi kuma tana tura baki. A fili ya furta, Allah ya sauwaƙe miki. Da yake son ki haifi yan biyu inda Allah ya baki, na tabbata wallahi ba za ki iya renan su ba. Tunda yanzu gashi guda ɗaya ce amma ta gagare ki. Da sauri Sultan ta ce, ai ko zan iya. Kallon ta yi ta kasan ido a rene kafin ya mai da hankalinsa kan tuƙinsa. Ba tare da ya ƙara kallon ta ba ya ce, me ya faru ne a can Gusau kika tafi ba wanda ya sani? Kallon ta kafin ta ce, Umma ta sani mana. Kai tsaye ce, ba za ki daina min ƙarya ba ko Sultana? To na yi magana da Umma kafin na zo nan, kuma ta tabbatar min bata san kin zo ba. Sai ta kifta ido kamar wata ɓarauniya, sannan ta wani tura baki kafin ta ce, gidan mijina ne sai na nemi izini zan taho. Kai tsaye ce, gidanki na can Gusau, nan gidan saya ne kin sani kuma. Hararsa ta so ta yi sai ta ga yana kallanta, sai kuma ta fasa ta koma tana sinne kanta ƙasa kamar wata munafuka. Suna tafa mota ya tana bai kira su ya ba, kuma bai kyauta sai dai ta ga baki kawai ba sanarwa ba. Nan take ya rage gudun motarsa, ya ɗauki wayarsa ya kira ni. Lokacin ne kuma ina zaune a falo. TV na aikinta da MBC 3 cartoon saboda su Asim. Waya ce a hannuna tunda yanzu saboda zaman kaɗaici ya sa na waye da sanin kafafen sada zumunta. Ina yin Facebook har da Instagram. Ina cikin group sosai na ƙaruwa na ganin abin da ke faruwa a duniya. Ina cikin sirrin ƴa mace a Facebook, sannan ina cikin Arewa Open Diary, sannan a Instagram ina cikin Northern Hibiscus. Ina ganin abubuwa sosai kuma ina ƙaruwa. Na sha kuma cin karo da masu irin abin da ya danganci rayuwata. Daga nan na fahimci yanzu mutane sun mai da canfi ɗabi'arsu, sun kuma saka shi cikin addini. Mun saki Allah mun kama maganganun jahilai da malaman tsubu marasa tsoron Allah. Ina tsaka da duba-duban labarai na ban al'ajabi da tausayi da mamaki da yanzu na ƙware wajen bibiya, kiran Asadiq ya shigo. Asim da Asif suna daga can gaba a ƙasan kafet suna kallo rabi da rabi, kuma suna wasa da motarsu na roba irin na yara mai tafiya ɗin nan. Da zumuɗi na daga kiran nasa ina mai faɗin mijin siya, shi ma cikin farin ciki ya amsa min da cewa mata Asadiq. Wanda faɗin hakan ne sai sa Sultana ta kalle sa, wani kishi mai zafi ya tarnike ta. Wato mata Asadiq. Ita da kai tsaye yake kiran sunanta ba ta sawa a cikin kiran nasa, amma kallin da yake magana da matarsa cikin girmamawa kamar tana gabansa. Ya sha harara, shi ko bai kalle ta ba, rabin hankalinsa na wajen siya, rabi kuma na wajen tuƙi. Cikin yanayin maganar sa ya ce, ya gida? Da sauri na ce gida lafiya lau, sai dai kiwaka da mutanen gida suka yi. Cikin yar dariya ya ce, ni ma na yi kiwaku, ina su Asim? Na kalle su kafin na ce, ga su can suna kallo, rabi kuma suna wasa, ka san su. Jinjina kai yayi kafin ya ce, ke kuma fa? Ina dariya na ce, ka san ai abin da nake yi ko? Shi ma dariya yayi mai damun kafin ya ce, na sani, kina nan kan waya kina shige-shige da yanzu kika saba da shi. Murmushi ne ina ƙara faɗin, kamar ka sani, ina can ina karanta wani labarin kamar irin nawa labarin. Mijin siya na fara wani tunani fa. Da sauri ce tunanin mene? Ni kuma kamar na san Sultana na gefensa sai na ce, sai dai ka dawo sai mu tattauna, maganar na buƙatar nutsuwa gaskiya. Gyaran muryar Sultana ya ji da ya saka ya tuna tana kusa da shi. Shi fa in yana magana da siya ko yana kusa da ita, yakan manta da kowa da komai ne, baya ganin kowa sai ita. Shi ya saka ya saurin cewa, ga nan zuwa gidan ma yanzu da baki.
Ki gyara ɗakin nan da ke kusa da namu dan Allah. Cikin mamaki ta ce, daga Gusau ne? Kai tsaye ce, eh, kin dafa abinci? Cikin zumuɗi a zatona ko cikin ƴan uwansa ne yasa na ce, ai sauran miyan jiyan da ta rage ɗazu na dafa farar shinkafa na ci. Su Asim ma Golden Moon na haɗa min suka sha. Bakin da yawa ne? Cikin sauri ya ce, a'a, mutum biyu haka. Cikin girmamawa na ce, ai zai ishe su. An jima sai a ƙara dafa musu wani abin ko? Shi ma sai ya ce min eh. Kamar yana gani na haka ne miƙe ina faɗin. Ɗakin ma ba shi da wani gyara sai dai saboda ƙura, bari na je na share na goge. Ya amsa da Allah ya miki albarka siya, sai mun iso. Daga haka muka yanke kira. Da ɓangare na ban taɓa kawo mara na Sultana ce ta zo ba. Tun da ya ce min suna hanya na ijiye wayata, na shiga ɗakin na fara gyarawa. Gado ne kawai sai wardrobe sai carpet, akwai toilet a cikin ɗakin. Ba mu taɓa kwana a ciki ba, sai dai muna saukar da baƙi in suka zo mana. Jiki na rawa na gama sharewa, na saka mofa na goge ko ina, har toilet sai da na wanke, na saka turaren wuta a bona mai kamshi. Sannan na fito ni iske su Asim sun yi min barin madara a falo. Inda na saman TV stand na ɗora shi. Sai ni musu faɗa na ce su hau kujera su nutsu. Ina cikin goge kafet ɗin na jidar mota a Sadiq. Sai Asim sun yi wayan sanin ƙaran motar babansu, da gudu suka fita, na bi su da kallo. Shi ya saka ni ce a ƙarshen wannan watan zan kai ma ummarsu. Tunda na yayi sa ɓoye ba tare da Asadiq ya sani ba. Suna da watanni 19 kenan, shekara 2. Asadiq ne ya hana in yaye su tun suna da watanni 17. Na gama gogewa kenan ina fesa turaren ruwa na kafet na ji sallama a Sadiq. Na juya cikin fara'a ina amsa sallamar tasa. Sai dai baki na yayi nauyi sanda na ga Sultana a bayansa, sai wani mili baki take yi. Sai Asif kuma Asadiq ya haɗa su ya ɗauke su. Yarinyar da ke bayanta ne ɗauke da jaririyar tata. Nan da nan na shanye mamaki na, na sake fara'a ina yi masa maraba. Na mai da abin hannuna bayan tibin da ke falon, na isa gare su ina yi masa maraba da zuwa. Na wuce Sultana na ƙarasa gaban Naja na karɓo Ummi daga hannunta. Kuma na kalli Sultana ina yi mata maraba cikin fara'ata na ce, Sultana, sannu da zuwa, marabanku, zauna mana. A Sadiq dama shi ya samu wajen zama yana bidiri da 'ya'yansa. Sultana duk bata ce min ba, kallo ma ban ishe ta ba. Kamar ba ta so haka ta je ta zauna a kujerar da mijinta ya zauna. Lokaci ɗaya tana ƙare ma falon nawa kallo. Tana wani taɓa-taɓan fuska kamar ta ga kashi. Ni na karɓa akwatin da na ja ta jawo, ina riƙe da Ummi. Na shigar masa da shi cikin ɗakin da Asadiq ya ce na gyara. Ina fitowa ne isa gaban Sultana na miƙa mata Ummi da ta fara rigima ina faɗi, ki bata nono. Asim, ba ga ƙanku ba ce? Na faɗa ina nuna masa ita. Asadiq ya ce, ku je ga ƙanku kuma mazajen Abu. Ya faɗa yana nuna masa Ummi da ke hannun uwarta, da ta haɗe rai kamar ta ga wani abin ƙi. Ni kuma kicin na shiga na ɗauko musu ruwa, na haɗo musu lemon Maltina da Fanta. Sai ruwan faro mai sanyi na sako a wani babban faranti, na kawo musu nan tsakiyar falon. Na ja santa table na tura gabansu, a kai na sauke musu. Kuma na durƙusa ina zuba musu, tunda na haɗa da kofunan glass. Na ja na fara miƙa mawa, sannan na miƙa ma Asadik, ya karɓa yana min murmushi. Ita kuma Sultana ganin tana ba mu ‘yarta nono, sai na ƙyale ta. Da niyyar in ta gama sai ta zuba ta sha. Na koma gefe na zauna ina kallon ta, tana ture hannun Asim da ke wasa da hannun Ummi. Asim kuma uban karambanin yana neman haye jikin Sultana ya danne Ummi. Ina shirin magana na ga ta ture shi cikin tsawa ta ce, "Kai baka da hankali ne?" Ban tashi ba ganin Asadik ya kalle ta cikin mamaki. Asif jin an daka masa tsawa ya tsorata, shi ma Asim haka. Kafin ka ce me sun fashe da kuka. Ba su nufi wajen Asadik ba sai suka nufi ni suna kuka. Na kama su na riƙe ina lallashin su ina faɗin, ba ku san ku ba ko? Ku yi mata wasa a hankali kun ji ko? Suna ta kallo na tunda suna jin magana. Su ma ai suna magana sai dai bata nuna ba ne. Amma sun iya kiran sunan Abba da Mami. Sun san Umma da Abba da Goggo Sarayya. Asadik ne ke Sultana faɗa da cewa, ina yaro kamar Asif ya ga hankali. Sai ki masa hankali tunda yaro ne. Baki ta tura bata yi magana ba. Ni kuma ganin su Asim sun yi shiru sai na kwaso musu kayan wasan su. Na ce su je su yi wasa. Lokaci ɗaya ina kallon Asadik kafin na ce, ko za ku yi wanka ne kafin su ci abinci? Kai tsaye ce, ga ta nan tana jinki. Ya faɗa lokaci ɗaya yana miƙewa. Agogon fatan da ke hannunsa ya kalla kafin ya ce, zan koma ofis, akwai wani abin da kuke buƙata ne? Girgiza masa kai ne alamun babu. Ita ya kalla yana jiran ta ce wani abu. Sai kawai ta kau da kai kafin ta ce, ban ga ɗakin da zan sauka ba. Kafin ya yi magana na riga sa da sauri na ce, la, ga ɗaki nan? Har na kai kayan ku ciki ma? Na faɗa ina nuna mata ɗakin da hannuna. Ko kallo na bata yi ba ta miƙe ɗauke da Ummi lokaci ɗaya tana faɗin, tashi mu je na ja. Muna tsaye ta wuce cikin ɗakin da jana bin bayanta. Shi dai kai kawai ya girgiza kafin ya wuce yana faɗin, sai na dawo. Na raka su har ƙofar falo sannan na dawo cikin falon. Na zauna ne tagumi ina tunanin yadda zaman mu zai kaya da Sultana. Daga gani kuma ta zo ta jima ne. Kuma yadda take nunawa har yanzu ba ta son zaman lafiya. Tun da Sadiq ya fita ina falon nan saboda kula da su Asif.
Kada na tafi ɗaki su yi min barna. Amma su Sultana ba su fito ba, ni dai ina ta jiran su saboda na ba su abinci. Sai da na ga har la'asar ta yi na tashi na koma ɗaki ne sallah. Bayan na idar da sallah na ƙara fitowa falo. Na iske su Asif na ta guje-guje da motocinsu, har kuma lokacin ban ji motsin Sultana ba. Sai na koma kicin, dama shinkafar na cikin kula, na mai faranti. Na haɗa da cokula da farantin na haɗa, na ɗauka sai ɗakin da na sauke Sultana. Ƙofar tana rufe ne, sai da na ƙwanƙwasa sannan Naja ta zo ta buɗe min. Ban shiga ba, na miƙa mata farantin hannuna ina faɗin, "Ki zo ki ɗaukan muku ruwa." Ta shiga ta ajiye, ta fito falo ta ɗauki farantin ruwa da lemon da na zuba musu tun ɗazu. Kicin na kuma ina tunanin abin da za mu ci da daddare. Sai ne tunanin na yi mana tuwon shinkafa miya agushi da nama. Nan da nan na zage na fara aiki, dama saboda wayar zamanin nan na koyi girke-girke da snacks masu dama a kafafen sada zumunta da suka ƙara taimaka min sosai. Sai zuwa can na ji ɓarantu a falo. Da na leƙa sai na ga Naja ce goye da Ummi. Ta duka tana ta taya su Asif wasa da motoci. Ganin da ya saka sai na ji daɗi, na san za ta kula da su. Ina cikin yin girkin ne wayata a falo ta ɗauki ƙara. Ana ta kira ban ji ba. Sai da Naja ta kawo min, ta ce ana kira na. Ina dubawa sai na ga Umma ce ta kira ni har sau huɗu. Da sauri na wanke hannuna na bi bayan kiranta. Bayan ta ɗauka mun gaisa. Ta tambayi su Asif, na ce Umma suna nan zuwa ƙarshen watan nan. Yayi zan musu sun kusa shekara 2. Umma ta ce masha Allah. Sai sun zo muna nan muna jiran su. Amma ki gaya musu kada su zo hannu rabbana. Ina ta dariya Umma na taya ni. Sai can ta kira sunana na amsa cikin sanyin murya ta ce, ashe kuma yau kun yi baƙuwa ko? Kai tsaye ce eh Umma, suna nan tun ɗazu. Umma ta yi shiru kafin ta ce, to ki haƙuri Asiya. Na san halin Sultana da rigimar tsiya da sakarci. Duk abin da za ta yi kada ki biye mata. Ni ban ma san tafiyar ta ba. Yar hatsaniya suka yi da Sajida, yasa ta yi fushi da kowa ta taho nan wajen ku. Cikin mamaki ne ce subhanallah. Allah ya kyauta. Kada ki damu Umma, lafiya lau za mu zauna har ta gama kwanakin ta ta dawo insha Allah. Umma ta saka min albarka kafin mu yi sallama. Na ci gaba da aiki na. Amma a raina ina mamakin wai Sultana da Anta Sajida suka yi yar hatsaniya. Lalle abin da ya baka mamaki wata rana shi zai baka tsoro.